Mutane suna fama da yunwa da zalunci, kuna cewa haraji? Mutum ya buga babur zai tafi neman abinci da safe, wasu sun sa jan riga da baƙin gilashi sun ce wai sai ya kawo ₦100. Yana neman ina zai samu 50 ne ya koma gida a sha koko tukuna. Sun fito tun asuba sun tare shi. A irin wannan ƙasar ne ake karɓan haraji? A irin wannan ƙasar ne ake kaza, ake kaza? Menene ake wa mutane da har za a ce wai za a kallafa musu haraji? Wace fa'ida mutane suka samu? Kati ne na NEPA gashi za ka je siya, in ka siya sai su cire maka VAT, sai a ce an cire VAT. Ka sai katin ₦2,000, an cire maka riba ₦260. Na me? Ka zo ka sa katin kuma sai ba za a baka wutar ba. Wani irin wulakanci ne? In ka bar kuɗinka sai ka zuba janareta gidanka ka sha da abin nan ɗinka. Ka je ka sai katin ka sa, sun ɗauke wutar. Ba za a kawo wuta ba ƙarfe 2 dare kana bacci, an kawo ta ƙarfe 4 an ɗauke. Wacce irin rayuwa muke ciki? Wacce irin rayuwa muke ciki? Kuma ku ce wai kuna son wai ƙasa, wai yaya al'amari ya kasance? Qultum anna hadha, qul huwa min indi anfusikum. Saboda haka ku yi adalci, shine zai gyara al'amari. Ku yi adalci, shi zai gyara al'amari. Amma kowane talaka yanzu ta zo mishi wuya. Kuma wallahi barin gaya muku, in aka ci gaba da zaluncin ko, duk talakawan Najeriya sai kowa zama Boko Haram. Za ku gani ne. Ku aje wannan ƙasar din, za ku ce Albani ya faɗa. Kowa ma sai ya iya haɗa bam, kowa ma sai ya zama Boko Haram. Za ku gani ne. Satubdi lakal ayyamu ma kunta jahilan. Zalunci ne wa mutane yawa. Kowa yana neman ya zai huce ne. Ai a cikin buge-bugen bom ɗin an gano har da tsofaffin 'yan fansho. To tsohon fanshoniya ya je ya buga bom, shi ma ya zama Boko Haram. To wata ran fresh ma'aikacin gwamnati. To ranar da masu neman aiki suka fara, su kuma fa sun fi kowa yawa a Najeriya. Eh? Ta.